Ni na gaya wa ɗan Najeriya, ɗan Arewa, in an nuna wannan ya fi Tinubu, ba zan yi tallan Tinubu ba.
Yanzu a cikin wanda suka fito babu wanda zai
Akwai Kwankwaso ya fi Tinubu, amma ka gaya min Kwankwason da gaske yake da ya bi Peter Obi yanzu? Kwankwaso mutuncinsa ne yanzu ya dinga tallan Inyamuri Arewa ina kare shi? Kwankwaso mutuncinsa ne ya aje tasa damar ya ɗauko ta Peter Obi ya dinga yawo da ita a Najeriya zaɓe shi?
Ba ƙasar ya kalla ba, ya ajiye buƙatar sa ya kalli wanda zai
Da ya kalli ƙasa, ya kalli wanda zai iya mana. Ta'addanci fa daga Inyamurai aka fara a Najeriya. Duk wani ta'addanci a Najeriya wanda aka san shi, Inyamurai ne suka fara. Ba ma kyamarsu, ba ma gudunsu, 'yan ƙasanmu ne, amma furucinsu da aikinsu mu a gurin mu haɗari ne. Muna kyamarsu da aikinsu, muna kyamarsu da furucinsu. Idan an ɗauko Peter Obi da mutanen Peter Obi da ra'ayin Peter Obi, duk ɗan Najeriya ko giya sha ba zai zaɓe su ba. Yau Kwankwaso ne wai zai ma mataimaki. Kwankwason da ya gaya duniya ya ɗara Peter Obi a baya, kuma ba ƙarya yi masa ba. Kwankwason da ya gaya duniya cewa mataimakin shugaban ƙasa safaya ta ne ba abin da zaka iya, ko ba ƙarya Kwankwaso yi ba. Yanzu kuma izo duk ya ɗauki wannan abubuwan, ya yadda Peter Obi ya fi shi, yadda kuma mataimakin shugaban zai safaya ta yanzu yi, ta yana zai taimaki ɗan Arewa?
Amma Peter Obin ya ce Kwankwaso ba safaya taya bane.
To ai daman can ai wai lalacewa ce ta kai lalacewa, ya muri wai Bahaushe wayo. Ai wai mu tabbata ba mu da wayo kenan, ya raina mu. Mu zai zo iyo wayo, mu zai gaya wannan. Mutumin da kwata-kwata falan ɗinsa ma mu da muke ganin sa a tafin hannunmu. Wannan yamuri ne ke da wata basira a Najeriya a gurinmu, a gurin Bahaushe. Yau shi ne ya aro wayan mu wai zai tallata a duniya. Ai a biyanansa ma cewa yi ma ai shugaban ƙasa ma sau ɗaya zai yi.
Tenuwa ɗaya ba.
Tenuwa ɗaya zai yi. Wannan duk yaudara ce da ƙarya wadda munafiki da ba haka yake. Da wannan siffa yake zuwa, da ita yake amfani ya cutar da mutanen duniya gaba ɗaya. Ai munafunci ne. Kuma Kwankwaso wai ya yarda. Hadduro yake hawa yana kare shi. Shi Kwankwaso ne yake kare Peter Obi. Wadda na tabbatar wallahi dan Arewa ba zai zaɓi Peter Obi ba. Ya karata da abin da zai shi ma ya san a yau in Kwankwaso ne yake ba da mulki, shi zai ba da mulki, wallahi ba zai bai Peter Obi ba. Ba zai ba shi ba.
To mai manufarsa kenan ta mara?
Yowa ma ya sani. Kana da ya gani abin da ake faɗa. A gidan gwamnati ni na yi magana a nan, na ce da ku da shirinsa da sannan sa Abba ya dawo APC. He gashi Sunusi Bature ya fito ya sake faɗa. Ya ce sai da Kwankwaso da ya tura su APC daga baya zilli. Ya tafi neman kuɗi. Ko da irin tallansa. Ai da boka da malam da san kira da duk wani mai wayo a duniya na ce kaza, an ce kaza, ya tallata kaza. Kowa da irin tallan da zai ɗauka shiga gari. Amma dai ka san duniyar nan ba wanda ba da wayan da yake gane kansa. Kowa da hankalinsa. Ɗan Kano dai mai hankali ba zai saurari Kwankwaso a wannan lokacin ba. Domin da shi ya fito takara mu za mu zaɓa. Amma zancen ya ce mu zaɓi wani ko mutumin Kano ya zaɓi wani, mu a gurinmu wannan Bayaraban da suka raina ya fi su kowane irin asali. Domin wannan APC shi ne mataimaki, to me za mu da shi? In mataimaki ne, ai muna da shi a arewa, gashi nan a Maiduguri. Ƙarshen ta'addanci kuma ai Maiduguri. Shi yanzu idan har mataimakin shugaban ƙasa zai iya maganin ta'addancin arewa, to kashin da ya mana maganin ta'addancin arewa, domin a garin su ake yi. Na garin su ya fi ko ina muni, yan uwansu ake kashewa. Me kashin yayi yanzu? Ba za mu yadda da wannan yaudarar ba. Kuma ana ɗaukar wannan abin a matsayin wai ba komai. Gashi yanzu har an zuga Kwankwason ya fara haɗa Kano rigima ma a Najeriya.
Kamar ya
Ya to yana zagin su Sardauna. Maganganun da ya gaya su ta ba bale su Sardauna duk Najeriya ba taɓa yi ba.
Tarihi bai bayar wannan.
Tarihin da ya bara ya ja zage-zage. A waya na ga wani faɗan social media daga Sokoto yana cewa Allah ya kawo Kwankwaso ya sun gutsire makai. Ni ina kira ga jami'an tsaro ma, wannan maganganun da mutane suke a dinga kama su. Da shi Kwankwason kansa da yake maganar a faɗa mutane. Shi ma a maganganun sa ai kaga ya ce a faɗa mutane, a cutar da mutane. Kamar ya da ta'addanci shi ma. Mu zo kowa ya zama ɗan ta'adda? Kuma wannan ne za mu saurare su mu ce da su ku zo ku mulke mu, ku shugabance mu? Wanda suka raina din ya fi su haƙuri Tinubu. Duk yadda Tinubu zai yi a Najeriya yana iya yin sa. Tsaro da yan arewa ibai ba kuɗin ya kai ba, bare a ce Yaraba sun kau da kai. Yan arewan ne suke kula da tsaron, yan arewan ne suke aiki akan tsaron. Amma yanzu saboda shari'a ɗauko rigimar Mali sai a kata Najeriya a bidiyo, sai a ɗauko ta Gaddafi ya daɗe da mutuwa shekara da shekaru, sai da lokacin Obasanjo ya ɗauko fitilar Obasanjo ya sa sata a waya a yi editing a ce kun ga na kewa yan arewa. Wannan siyasar ma ƙarya ce, kuma yanta ba zai taimaka mana ba.
Ga tawagar Wazirin Adamawa
To wannan abin tausayi.
Kamar yaya?
To ai duka kaga da Kwankwaso da Peter Obin da Atiku Da shi Atiku ba su biyu ba ne ma a takara a jam'iyyar su.
Rotimi Amaechi.
To duk 'yan takara ne da an tsaye da su kuma. A PDP ma an tsaye da Jonathan, an tsaye da ɓangaren Wike. Ko ba haka ba ne zancen nan? 'Yan takarar duk Najeriya ba mai jam'iyya. Tun daga kan Peter Obin. Duk wanda yi nasara ma aka je kotu ba za a yi sati 3 ba za a kore shi.
Har NDC nan?
Har NDC, ka zuba mata ido ka gani. To ka duba 'yan takarar da ake tsaye ma a Najeriya, ka duba yadda suke. Dukkan su gaba ɗayan ka zuba musu ido, kowanne bai da makoma a siyasarsa. Ni na gaya maka Garba, kuma za mu yi zaɓen. Waye za a ce ma da hiya ci da wace jam'iyyar ka ci? Ai za ka ji hukumomin zaɓen sun fito sun magana. Ai ko da ko jiya na ga sanarwa cewa duk wanda ya zaɓe bayan wata kaza, bayan bayan 30 to nawa ne yanzu suka kaddama har su Kwankwason yau suka tsaye da ɗan shugaban ƙasar nasu, yau suka tsayar akan doka suka tsaye da shi.
30 ga watan
Ana yaudarar mutanen Kano, za a yi musu ƙarya su ɓata ƙuri'ar su. Abin haushi mu zo mu ƙi zaɓar Tinubu, ya ƙara raina mu, ya ƙara tsanan mu, ya rabu da mu. A ɓata ƙuri'ar a zo a zaɓi wani aikin wofi can da babu shi, kuma mu zo mu baƙin jini, mu ƙara baƙin jini a gurin su. Duk abin nan da ake kanan ake so a cutar. Muna gaya mutane da babban murya, ku daina yaudarar kanku da zancen siyasa da tsaro. Tsaron nan masifa ce daga Allah. Masu ita ma masu arewan ma sun tafi sun tsaron shekarar Buhari 8. Kuma da kanku iyayenmu kuka gaya mana, duk ɗan siyasar da yake arewa haƙonkusa ya gaya mana wannan, ya ce duk arewa ba kaman Buhari, ba mai gaskiyarsa, ba mai amanarsa, ba mai kishinsa, ba mai san arewarsa. Ya riƙe shekara 8 bai kawo da wannan fitina ba.